أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallonmu kuma da masu saurarenmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallonmu da masu saurarenmu, abin da muka kawo maku da shi, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan shine sirrin samun alkhairai, sirrin jalabi, sirrin samun arziki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin da za mu faɗa na yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan sirrin yana daga cikin sirrin da ni da kaina bana wasa da shi kuma ina yin sa. Insha Allah, kowane irin harka kake yi, ko kana harka kasuwanci ne, ko kana aikin kwangila ne, kana karɓa kwangiloli, ko kana sana'a hannu, kowane irin aiki, insha Allah idan kana wannan aikin za ka sha mamaki, kuɗi ba zai taɓa yanke maka ba da yardan Allah. Wai ka tashi a rana ɗaya ba ka da kuɗi, gaskiya zai yi wahala. In dai ba sihiri a jikinka, kuma ba wani jinnu inda yake lalata maka, da yake ɓata maka aiki. Saboda abin da ake ta fama da shi kenan, sai ya sa muke yawan faɗa, kar ku ringa yin wasa da ibdali sihiri kuma da dafa'i. Muddin kana yin ibdali sihiri kuma kana yin dafa'i, insha Allah duk addu'o'in da ka yi ko wani aikin da ka yi, zaka ringa samun ijaba a cikin sa da yardan Allah. Na'am. Amma kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, in dai wannan shine farko shigowanka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci. Da Allah a yi ƙoƙari a yi mana sharing, domin idan kuka yi sharing, akwai waɗanda su ma suna buƙata irin waɗannan abubuwa, amma ta dalilin sharing ku, insha Allah su ma za su amfana. Na'am, yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin sa ne da safe, da safe bayan sallah asuba ake yin sa. A farko dai akwai wani turare inda aka ce masa Call Dollar. Kun gan turaren nan? Wannan turaren shine ake ce masa Call Dollar. Ka gan shi, an sa, an zana foton dollar. Shine zane ma, ba shi da wani tsada, 200 kawai ake sayar da shi. Idan aka samu wannan turaren nan, sai a kara samu wannan turaren. Wannan turaren, ina fata kowa ya gan shi, ana ce masa Call Customer. Ana ce masa Call Customer. Suna wannan turaren kenan, ana ce masa Call Customer. Idan aka samu wannan turare guda biyu ɗin nan, sai a kara samun wannan turaren kamfani kenan, wato Six Flower, kuma ana ce masa Garan Basa. Idan aka samu wannan, irin wannan sak, saboda akwai wani babba, irin wannan sak ake buƙata. Idan aka samu wannan turaruka guda uku nan, wannan wato idan zaka fara wannan aikin, turaren da aka ce Call Dollar ɗin nan, wato wannan guda 10 ne a ciki, sai ka cire guda biyu, guda biyu zaka cire a ciki, sai ka cire guda biyu a ciki, saka kunna. Guda biyu zaka cire a ciki, sai ka kunna. Sannan sai ka ɗauko wato Call Customer naka.
Shi ma sai ka cire guda biyu a ciki, wato call customer, sai ka cire guda biyu a ciki ka kunna. Kullum idan zaka yi addu'a na haka zaka ringa yi. Sai ka ɗauko wannan, sai ka buɗe, sai ka dan tsiyaye kaɗan a hannunka. Idan ka tsiyaye kaɗan a hannunka, idan ka tsiyaye kaɗan a hannunka, sai ka shafi carbin da za ka yi aiki da hannu da kafa, kuma sai ka shafi fuskarka. Haka za ka yi, sannan sai ka fara aikin. Za ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallahu kafa 100. Bayan haka sai ka karanta suratul Fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, za ka karanta kafa 100. Ina fata an gane. Idan ka gama suratul Fatiha kafa 100, sai ka karanta ayatul kursiyu, wato Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khusuhu sinatu wala nawm zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa 170. Amma sai ka fara karanta 70, sannan sai ka karanta kafa 100. Idan ka gama wannan, sai ka fara sunan Allah mai girma, sunaye Allah guda uku masu girma: ya kafi, ya ganiyu, ya razaku. Ya kafi, ya ganiyu, ya razaku, ana karanta kafa 1000. Idan ka gama, sai ka karanta salatan tunjina. Salatan tunjina ana karanta kafa 70. Idan ka gama yin wannan addu'ar, sai ka daga hannu ka roka bukatarka a wajen Allah. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in dai da baka samun komai, aka ce wai baka da kuɗi, baka samun komai, idan ka fara addu'a, wannan addu'an da na bayar da na, idan ka fara shi a yau, insha Allah yau gobe kafin jibi, insha Allah sai ka samu kuɗi. Domin duk wanda yake wannan aikin, kuɗi ba zai taba yanke maka ba. Wannan sirrin mujarabu ne, yana daga cikin sirrin da nake takama da shi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya sa mana istijaba a cikin harkokinmu. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓan mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number din mu na neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Jama'a, kar ku manta, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci. Idan kuna yin sharing, mutane da yawa suna cikin matsala, suna neman mafita, kuma ba su san yadda za su yi ba. Dan Allah a yi sharing. Idan kuka yi sharing, irin waɗannan mutane su ma za su amfana. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Duk abin da muka sa a gaba, Allah ka sa mu ci wa. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu, ka cika mana burinmu, ka buɗe mana hanyoyi na samu masu albarka mai yawan gaske, dan daraja Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.